Kun sani bana gajiya da kawo muku updates. Yau kuma zan faɗa muku wani abu da ban taɓa faɗa ba ne, kuma ya kamata a ce na faɗi shi tun a baya. Yadda ake cire maintenance required a jikin dashboard. Misali, ka yi ma mota service, ka canja engine oil, kana son ka seta ta ta yadda da ta buƙaci service kuma za ta ƙara nunawa a dashboard. Akwai mutane da yawa wanda idan ka kana musu service, idan baka iya cire wannan abun ba, ba su ƙara kawo maka service ba. Musamman ma wasu suke, saboda irin wannan abun ne yasa suke kai motar su kamfani a musu service, saboda idan aka yi musu service sai a cire musu maintenance required a jikin dashboard. So yau zan nuna muku yadda ake cire maintenance required a jikin wannan motan. Wannan motan Corolla ne. So zan nuna muku step by step yadda ake bi wurin cire maintenance required. Na farko, kana iya amfani da system. Idan kana da system, ka yi amfani da system ka yi clearing nashi. Shi kuma idan ka shiga, za ka shiga special function ne na system din. In ka shiga special function, a special function za ka gashi nan oil reset. Bari in ƙara wannan abin haske ku gani. Ok, ga nan oil reset. Idan ka shiga wannan oil reset din, za ka shiga kai selecting na model na motan, ka yi amfani da wannan kai clearing nashi. Idan kuma baka da wannan, akwai hanyar da ake bi manual yanda ake cire maintenance required. Bari na nuna muku. Da farko, abinda za ka nema ka sani a jikin motan, kowace irin mota ne, shine ODO reset. Wannan wurin inda ake danna nan kaga yana canzawa a jikin dashboard, shi za ka fara nema ka sani. Na farko kenan. Idan ka san wannan inda na shi yake a mota, saboda wasu nasu yana jikin dashboard ne, wasu za a gan shi a jikin steering yake, wasu kuma yana a jikin nan gurin a gefen dashboard daga nan gefen, irin su Lexus haka da sauran manyan manyan motoci. Wasu kuma kamar Honda, nasu a jikin steering yake, wasu model na Honda. Wasu model na Honda kuma su ma kamar yadda yake a jikin dashboard a nan yake. So idan ka gan shi, za ga an rubuta ODO trip reset, ko kuma za ga reset button, ko kuma push button na resetting na audio. Ya danganta da irin motar. Wata motar idan ka danna nan gurin haka kai clearing nashi, kaga ya dawo zero. Idan ka ƙara dannawa, shi ma kai clearing na wannan. To idan ka dawo nan ka riƙe shi ka danne haka, sai ka kashe ignition ka kunna haka, zai yi. Wata motan kuma sai ka danna shi daga trip A ɗin nan, sai ka riƙe shi haka, sai ya yi. In ka danne ka buɗe motan, ka gani na wannan motan, kun ga yana yi, gashi nan. Yanzu maintenance required ɗin ya yi clear, ya dawo zero. So yanzu duk lokacin da motar nan ta buƙaci service, da kanta za ta nuna maintenance required. Gashi kamar yadda ku gani yanzu, tunda an riga an clear nashi, yanzu in ya kawo zai ɗauke. To idan an yi reset nashi, haka yake yi. So na uku kuma, wata motar sai ka danna shi ya je trip B, sannan sai ka danne ka kashe ka kunna, ka kashe ignition ka kunna, sannan yayi. Ya danganta da irin motar, musamman ma Honda. Honda suna zuwa daban-daban, ko har da Toyota ma. Kowace mota tana da irin yanayin yadda za ta yi mata. Amma kaga irin wannan tsarin da na muku, ko ka fara ka danne shi a step 1 ɗin nan, in kai clearing ka danne a step 1 zai yi. In kai clearing ka danne a trip A zai yi. In ka danne kai a trip B zai yi. Kowace mota da irin tsarin ta. Idan kana son cikakken bayani akan yadda ake yin na kowane mota, za ka iya zuwa Google kai searching na irin motan da kake so.